13. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na ranar Lahadi 24 ga watan 12 shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana lokaci na zama a wannan masallaci mai tarin albarka domin gabatar da wannan tafsiri mai albarka na cikin wannan sura, Suratul Baqara. A sakamakon hutun sallah da muka tafi, yau ne insha Allahu Allah ya kaddara za mu dawo wannan karatu mai albarka. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai. Idan ba mu manta ba, mun tike ƙarshen aya ta 212 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau da ikon Allah za mu ɗora kan aya ta 213. Na a kanan nasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya, idan za mu tuna aya ta baya inda Allah ta'ala yake cewa zuyyina lillazina kafaru alhayatud dunya wa yaskharuna min allazina amanu wallazina ittaqaw fawqahum yawmal qiyamati wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wannan ayar ita za ta bamu wato makullin buɗe wannan aya wanda za mu karanta mu fassara a yau insha Allah. A can Allah ta'ala ya zargi mutane, ya ce an ƙawata musu san rayuwar duniya har ta kai su ga yi wa wanda suka yi imani isgilanci, suna musu dariya. Mun karanta a wancan tafsiri abinda ake nufi al-istiskhar shine wato rinkawa mutum dariya. Haka malaman tafsiri suka ce wa yaskharuna min allazina amanu, suna wa wanda suka yi imani dariya, irin dariya da kafurai suke wa musulmai ta wato raina addinin su da ganin su wato wawaye ne, inda ma ai kafurai daman sun kira muminai wawaye ko a suke kiransu as-sufaha. Aka ce ku zo ku yi imani, suka ce a su ba za su yi imani irin yadda wawaye suka yi imani ba.
Haka suna musu dariya. Sai Allah ta'ala mai da martani yake cewa amma fa su sani lalle wanda suka kare dokokin Allah, wallazina taqaw kenan, fawqahum yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama suna saman su. Sai Allah ta'ala kuma ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Allah ta'ala shi ke bayar da abinci, shi ke arzuta wanda ya ga dama ba tare da wato ya lissafi ba ko kuma ya ce shi wane ne ko bincike akan haka ba. To kan wannan gaba sai Allah ta'ala ce kanan nasu ummatan wahidatan. Mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya tilo a da. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin, sai Allah ta'ala ya tayar da annabawa mubashshirina masu bishara wa munzirina masu gargaɗi. Anan fassara guda biyu ne, kanan nasu ummatan wahida, wato mutane sun kasance al'umma guda ɗaya tilo, bi ma'ana wato milla guda ɗaya. Mutane sun kasance wato kafurai gaba ɗayansu, dukkansu gaba ɗaya da mutane kafurai ne, sai Allah ta'ala ya tayar da annabawa. Bi ma'ana ba wai ana nufin farko guda ɗaya, kowane lokaci, lokacin da aka tayar da annabi manzo, to a wannan lokacin mutanen wato kafirci suke yi. Imma dai ko da akwai musulmai, inda aka tayar da manzo ba annabi ba, domin akwai bambancin annabi da manzo. Idan aka turo da manzo annabi, to a lokacin duniya kafirci ake. Amma annabi, ana turo annabi tare da mutane suna musulunci, amma musuluncin ya yi nisa. Shine kamar tajadidi, shine bayan annabi tunda babu annabawa, kamar su wato dauloli da aka yi na musulunci, dawo nan ma a Najeriya kamar daular Usman Dan Fodiyo da aka yi, kaga wannan tajadidi ake kiransu. To irin wannan idan mutanen musulmai ne, wato sai dai mai sun yi nisa da addinin, sai a turo da annabi. Wancan littafin da ake a kai shine zai karanta musu, ba za a zo da sabo ba. Amma idan mutane suka koma shirka, suka koma kafirci, to a wannan lokacin za a turo da manzo. Manzon sai ya zo ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Wannan shine bambanci. To mutane sun kasance gaba ɗaya kafurai, sai aka turo manzanni. Ma'ana kowane wato mutane lokacin da aka turo annabi Nuhu, annabi Musa, annabi Isa alaihi salatu wassalam, duka annabi Ibrahim da sauran annabawa, wato mutanen da suke wurinsu za ga kafirci suke, sai a ce a kira su. Kowane annabi in ya tashi sai ya ce qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. To kaga daga ganin wannan ka san kafirci suke yi. Ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. To sai ya kira su zuwa ga addini sai su dawo. To shine a nan kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance akan milla guda ɗaya ta kafirci, sai Allah ya tayar da annabawa. Wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu kuma malaman tafsir suke cewa kanan nasu ummatan wahidatan, lalle mutane sun kasance akan milla ta addinin musulunci, wato sun kasance akan musulunci. Sai kuma yanzu dole ka kaddara sai kafirci ya zo ya gitta. Da kafirci ya gitta, to a lokacin sai Allah ta'ala ta yadda ya turo manzanni. Ala ayi halin, ko wancan fassarar ko wannan, dukkan malaman tafsiri in ka bibiya duk sun tattauna a kai. Musamman Imam al-Qurtubi ya tattauna akan wannan, Imam Ibn Kasir shi ma ya kawo wannan bayanan, sannan kuma Al-Wasit At-Tantawi shi ma ya kawo wannan bayanan. Kowanne ya kawo maganganun guda biyu. Al'umma dai da ta kasance musulma, kuma fassarar da ta fi rinjaye ita ce mutane daga annabi Adam alaihi salatu wassalam dukansu musulmai ne, ba san ba meye kafirci, ba san meye shirka ba, sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo. Wasu malamai suka ce sai da aka yi ƙarni guda 10 kafin zuwan annabi Nuh. Ƙarni guda 10, shekara 1000 kenan. Shekara 1000, wannan shekarun daga annabi Adam tun lokacin da aka saukar da shi daga sama ya dira duniya, to tauhidi kawai ake yi har shekara 1000. To daga nan Sai aka ɓata addini, sai shirka ta shigo. Da shirka ta shigo, to shikenan fa ba'athallahu nabiyina, sai Allah ta'ala ya tayar da annabawa. Farko shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, shine farkon manzo. Annabi Adam da annabawan da suka zo kafin Annabi Nuhu gaba ɗayansu annabawa ne, ba manzanni ba ne ba dukansu. Saboda duka gaba ɗaya addinin da Annabi Adam ya zo da shi shine suke, ba a san me shirka ba, ba a san me munafunci ba. Da haka ba a buƙatar manzo a wannan lokacin tunda babu shirka. Shi manzo in kaga ya zo, to shikenan, kamar komanda ne a soja, sai ta ɓaci, sai komai ya ɓaci, in an zo sai me? Sai yaƙi. Idan kaga manzo, to lalle ƙasa ta lalace, duniya ta lalace da shirka, to sai a turo da manzo sai kawar da wannan shirkar. Amma annabawa da yawa ana turo su, tsakanin annabi wane da wane sai ga akwai annabawa an turo su. Gidan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, in ka kalla mutanen nan guda 12, dukansu gaba ɗaya annabawa ne. Amma ba ce manzanni ne ba, amma dukansu annabawa ne. Hatta wanda suka yi wa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kaidi, dukansu malaman tafsir suka ce dukansu annabawa ne, duk an ba su annabta. Ka kalli Annabi Harun da Annabi Musa, duka annabawa ne. Kalli Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Annabi Lut alaihi salatu wassalam a zamani ɗaya, a lokaci ɗaya. Shi Annabi Lut ma, wato da ya imani da Annabi Ibrahim, nan take sai aka ce to kai ma ka je ka kira mutanen garinka, ka kira su ka ce su dawo su daina wannan aikin da suke, sun san musulmi amma su daina wannan wato aikin da suke yi. Amma shi ma wannan manzo ne, manzanci aka bai, saboda annan mutanen sun riga sun fita daga musulunci, suna aika aika, suna wannan kafircin, sai aka tura musu a matsayin manzo annabi. To ana irin wannan. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo gaba ɗaya sai ya kore komai, ba za a sake wani annabi mai suna annabi ba, sai dai mai malami. Shi yasa ma har wato akwai wani hadisi wanda wasu malamai suke gani kamar hadisin yana da rauni, da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malaman al'ummarsa, malaman cikin al'ummarsa kamar annabawan Bani Isra'ila. Malaman al'ummar Annabi kamar annabawan Bani Isra'ila. To kaga wasu sun ce gaskiya hadisin bai inganta ba, wasu kuma suka ce ya inganta. Shi yasa ma kamar 'yan ɗariƙu suka ɗauki wannan hadisin da ƙarfi, shi yasa suke ganin waliyai na zamanin Annabi sun fi duka annabawa na farko, duka waliyai sun fi annabawa, saboda su gani suke tunda a ƙarƙashin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, to lalle suna da wata daraja wanda sun fi wancan. Suna aiki da wannan hadisin. Amma wasu suka ce a gaskiya wannan hadisin akwai alamomin tambaya a ƙarƙashinsa. Babu yadda za a ce annabi guda wanda Allah ta'ala ya turo shi, Allah ya turo shi, a haɗa shi da mutumin da Allah bai turo ba. Kaga wancan ya zama share, shi kuma wannan malamin bai zama shari'i ba. Me ake nufi da shari'i? Shine mutum da zai ce a yi kaza a bar kaza, a yi kaza a bar kaza, ba tare da an tambaye shi hujja ba. Amma malami zai iya cewa a yi kaza a bar kaza, ce saboda sai ce Allah ya ce, manzo ya ce. To amma shi annabi kaga ba za a masa wannan ba. Da zaran ya ce, da zaran an ji ya ce ku yi kaza, an san Allah ne ya ce ya faɗi wannan. Amma kai malami baka da wannan martabar. To shi yasa sai aka ce wannan hadisin gaskiya na da rauni. To su annabawa ana iya turo da yawa a wuri ɗaya, a gari ɗaya, zanto annabawa. Amma manzanni dole a rarraba su. Kowane manzo yana da huruminsa, yana da mutanensa da zai kira su zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda aiki ne babba kuma aiki ne wanda bai buƙatar kishiya. Saboda idan aka ce manzanni da yawa a cikin al'umma guda ɗaya, za a samu matsala. Wannan manzo zai kawo hukunci, wannan ma sai ya kawo hukunci, to kaga bai yi ba. To shi yasa sai ake manzo guda ɗaya, amma annabi da yawa ana yi. To sai Allah ta'ala ya ce Wa'annan mutane daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam zuwa Annabi Nuh, shekara 1000 duka musulunci kawai suke yi. To daga nan kuma sai abin da ya faru na cewa me, wato shaiɗan ya zo a siffar wani tsoho, yake cewa me zai hana manyan malaman nan da suka rasu, wanda suke da'awa, mutanen kirki, wanda kowa ya san sunansu, ko baka san shi ba, wato ka san sunan shi, ya rayu ko tsakaninka da shi ko da shekara 500 ne ko shida ko 1000 ko 2000, ka san dai sunan shi. To wa'annan malaman me zai hana wurin kaburburansu a je kabarin kowa sai a nemo mutanen da suka san siffar wannan mutumin, sai a yi butun mutuminsa, a yi gunki na wannan mutumin? To sai aka yadda, kuma a lokacin ba haramun ba ne ba, ya halatta su yi haka ɗin, domin wani abun gunki har zamanin Annabi Suleiman, Annabi Suleiman shi ma akwai gumaka. Ya amaluna lahu in mahariba alati wa tamasila wa jifanin kal jawabi qudurir rasiyat. Tamasil shine tamsil, shine gunki. To ana ya halatta, zakuna ne, damusa ne, sai a yi katon abu sai a suranta damusa ko zaki, kamar irin yadda za ga gidajen sarakuna. To wancan zamanin halal ne. To sai aka yadda aka yi wannan, kowane kabari sai aka yi gunki, gunkin kuma sai aka sassaka yayi kama da shi wannan mutumin. To ana nan, ana nan, ana girmama su, an je an kai ziyara, ana jin daɗi, ana ganin wannan gumakan. To ana nan wata ran sai da manya-manya wanda suka san abubuwan da suka faru suka shuɗe, ƙarni guda ya wuce, wani ƙarnin ya zo ya wuce, sai shaiɗan kuma ya laɓaɓo ya ce ai iyayenku na da waɗannan gumakan su suke bauta ma, suna bauta musu su ma wannan ɗin, da haka kuma ku bauta musu. To da aka turo Annabi Nuhu alaihi salatu sai ya ce a'a, gaba ɗaya Allah guda ɗaya ake bautawa. Su kuma wancan suka ja daga har suke cewa me, wala tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uka wa nasra. Yace kar ku yadda da Annabi Nuhu, ku bar wa'annan allolinku, musamman ma kada ku bar wane da wane da wane da wane wane. Ya lissafo guda biyar manya-manya wanda kowa ya san su. Yace kar ku yadda ku bar su, a ƙwace muku addinin ku na kirki, wato a maida muku abun bauta guda ɗaya. Kamar Annabi lokacin da ya zo, me Laraba suka ce? Da ya ce a bauta ma Allah guda ɗaya, a bar Lata da Uzza da Manata da manyan su Hubal da gumaka 300 da wane ne na cikin Ka'aba. Annabi ya ce duk gaba ɗaya ku bar su, a bauta ma Allah guda ɗaya. Sai kafir suka ce a'a, a ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu ka sanya abun bauta ya zanto tilo guda ɗaya. Ce lalle wannan abun mamaki ne, ba za mu yadda ba. To su ma wa'ancan sai suka zuga mutane suka ce to kar ku yadda, ku bar su. Shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya yi ta gwagwarmaya da su shekara da shekaru, kusan shekara 1000 yana gwagwarmaya da su. Allah ta'ala ya gaya mana yake cewa ya rayu cikinsu yana musu wa'azi yana kiransu shekara 1000 ba shekara 50. Wasu malamai suka ce shekarunsa gaba ɗaya ne, wasu kuma suka ce a'a, shekarun wa'azinsa ne yayi sai da shekara 1000 ba 50, 950 yana musu wa'azi. Amma Allah ta'ala ya ba mu labari ce kaɗan ne suka yi imani da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kaɗan. Inda za ka fahimci ba su da yawa, a cikin jirgi guda ɗaya aka ɗauke su da su mutanen da dabbobin, nau'in kowace dabba da nau'in kowane ƙwaro a cikin wannan jirgin guda ɗaya aka ɗauke, sannan kuma da kayayyakin da za a amfani da su da abincin da za a amfani da shi duk gaba ɗaya cikin wannan jirgin aka ɗauke su. To kaga ko ai ba su da yawa, kaɗan ne suka yi imani, za a ƙididdige su mutane, amma duk tare da shekarun da ya. To wannan shine zai tabbatar maka innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ne kaɗai ke shiryar da wanda ya ga dama. Annaba sai ga sun zo suna ta kira, sun fi kowa iya wa'azi.
Amma me in Allah bai kaddara sai mutanen su kiya. Annabi Yunus tare da iya wa'azinsa, shi manzo ne da littafinsa, ya kira mutane, ya kira, ya kira, ya kira, suka kiya. Allah ta'ala ya ba da yawansu, yake cewa sun fi 2000, amma suka kiya. Sai da suka ga azaba bayan annabi Yunus ya gudu, sai suka yi imani. Har Allah ta'ala cikin suratul Yunus yake cewa babu yadda za imani ya amfani mutum bayan ya ga azaba sai mutanen annabi Yunus alaihi salatu wasa, su kadai aka wa wannan. Saboda su ma dalili guda ɗaya ne, annabin nasu, manzon nasu gudu yayi, ba a sallame shi ba, ba a ce masa ka tafi ba, kamar yadda aka ce wa annabi Lot ka tafi da asubahi, kamar yadda aka ce wa Annabi Musa lokacin da zai tsira da bani Isra'ila, aka ce ka tafi da asubahi, kai gabas, za su biyo ku amma za mu tsiratar da ku. To shi annabi Yunus bai jira wannan ba. To shi yasa sai aka da azabar ta sai mutanen da suka ga azabar ta tafi sai suka ce sun tuba, sai Allah ya karɓi tubansu. To wannan mutanen haka suka yi fama da annabi Nuhu kai yayi fama da su, ba su yadda ba. To daga nan aka samar da kafirci, daga nan ne aka fara samar da manzo, sai aka turo da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Idan muka ɗauki wancan fassara ta farko, mutane suna kafirai sai aka turo musu annabi, annabinsu ya kira su, ko kuma me mutane suna cikin musulunci sai kafirci ya gitto, to daga nan kuma sai aka turo da manzanni. Ala'ayi halin dai kusan magana ɗaya ce amma biyu ce, amma domin dole in ka ce ma mutane sun kasance gaba ɗayansu milla guda ɗaya, umma guda ɗaya, musulma, to kenan ai ba su da buƙata a turo musu wani manzo, saboda ai musulmai ne. To a nan dole ka kadda sai ka ce sai suka kafurta, to sai aka turo musu manzo. Amma idan ka ce daman mutanen gaba ɗaya kafurai ne sai aka turo musu me annabi, to kaga wannan dama sanannen abu ne, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo cikin Larabawa gaba ɗayansu babu musulmi, ba san ba ma menene musulunci, domin Allah ta'ala ya kira su ummiyai, shi ma annabin ya kira shi ummiyi. Ummiyai wanda ba a taɓa aiko musu da annabi ba, wanda ba su iya karatun komai ba, ba a taɓa saukar musu da littafi samawiyya ba ko ɗaya babu, tun da suke wato gargajiya suke. Shi kuma annabi abin da ya sa aka kira sa ummi, saboda shi bai karatu bai rubutu. Kalmar guda ɗaya ce, amma kuma na mutanensa abin zargi ne kalmar, shi kuma a wurinsa abin yabo ne. Saboda menene? Wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, sai ya zo da karatun da ya gagari kowa, kaga abin yabo ne. Amma su wa'ancan a'a, wato ba su da addini, kaga zargi ne wannan. To da haka haka wato fassarar take kusan ɗaya ce amma biyu ne, haka dai malamai suka raba ta. Allahu ta'ala alam. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, sai Allah ta'ala ya tayar da annabawa mubashirin. To kaga yanzu a nan kan gabar fa ba'atha Allahu an-nabiyyina, annabawa da yawa, inda zaka gane ba wai al'umma guda ɗaya ce ba, a'a, a nan kama daga mutanen annabi Nuh ɗaya, mutanen annabi Shu'aib, mutanen annabi Salih, mutanen annabi Hud, mutanen annabi Shu'aib, dukansu kowanne an tayar da shi a lokacin mutanensu kafurai ne. To kaga fa ba'athallahu nabiyina da jam'i. Idan Qur'ani ya kawo irin wannan ya ce nabiyina, yana nufin wato annabawa ne kuma manzanni ne. Munzirina masu gargaɗi, domin ba wanda za a wa gargaɗi da azabar Allah sai kafiri. Mubashirina, sannan kuma babu wanda za a bishara sai fa wanda ya imani. To kaga karin fari tukun dole za a same su suna kafurai, sai a ce musu idan kuka yadda kuka mutu a haka, to.
To akwai azaba a ranar lahira. To sai su tsorata, sai su karɓi addinin musulunci. Sai ce to tunda kun karɓi addinin musulunci, ana muku albishir da sakamakon aljanna ranar tashin kiyama. Wannan shine mubashirina wa munzirina. Allah ta'ala ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Sai Allah ta'ala ya saukar tare da su littafi, ma'ana saukar musu da littafi. Wa anzala ma'ahum alkitaba, bi ma'ana ba wai an saukar da shi annabin tare da littafi gaba ɗaya daga sama ba, a'a. Wa anzala ma'ahum, wato aka saukar musu da littafi bil haqqi, da gaskiya, wato littafi wanda yake cike da gaskiya. Dan me Allah ce li yahkuma bainan nasi, domin a yi hukunci tsakanin mutane akan me, fi makhtalafu fihi, a cikin abin da suka yi saɓani, a cikin abin da suka saba, alkawarin da suka ɗauko na addinin musulunci sai suka saba suka yadda shi, ko kuma a ce hukunci gamewa ne gaba ɗaya, hatta cikin musulmai an saukar da littafi domin a yi hukunci a cikin musulmai. Domin ayoyin hana shan giya, hana sata, hana zina, hana fashi da makami, duk wani ta'addanci, hana luwaɗi, gaba ɗaya wannan ayoyin ba wai akan kafirai suka sauka ba, a'a, akan musulmai. Musulmai su daina wannan. Kafiri kam idan bai yi imani ba, babu yadda za a aikace daina shan giya. Yasa za ka ji mutum yana mamaki, wai an yi gidan giya a Saudiya, wai mutum yana mamaki. Sai ka ji mutum yana cewa ai tashin kiyama ya zo, kaza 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 kaza, wai an kafa gidan giya a Saudiya da gidan rawa a Saudiya, kaza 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 kaza. Ha, to a zamanin Annabi akwai gidan giya, hatta a Madinan akwai. A me yasa aka saukar da ayar giya? Saboda suna sha kuma suna yin ta, suna yin giyar kuma da dabino suke yin ta, da alkama da wane ne da wane ne suke yin ta. Sai ayoyi suka sauka aka hana su. Kaga musulmai ne. Hakanan wuraren rawa duka akwai, hatta lokacin annabin aka saukar da ayoyi aka hana wanda za su hannu, wasu kuma suke yin a ɓoye. Duk da haka annabi na raye, amma duk da haka akwai masu ɓarna a ciki. Dole ne, babu yadda za a yi mutanen duniya gaba ɗaya su musulunta. To ba abin mamaki ba ne don an gina gidan giya ko gidan rawa a Saudiya, ba abin mamaki ba ne ba. Kuma hasali ma ba a Makka da Madina aka yadda a gina ba, a'a. Makka da Madina ba a yadda ba kafuri ya shiga ma da sunan kafuri, ba a ma yadda ya shiga ba. Kuma su annan wuraren su biyun su kaɗai ne, su kaɗai ne sha'air na musulunci. Ba ruwan musulunci da Jidda, ba ruwan musulunci da Ta'if, ba ruwan musulunci da Riyadh. Duka wa'annan biranen, da Riyadh da Washington da Lagos, duk matsayinsu ɗaya ne a wurin Allah, kuma matsayinsu ɗaya ne a wurin musulunci. Da Jidda da Abuja da Lagos da wasu manya-manyan birane na duniya duk ɗaya ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da kuma daga nan idan za ka je aikin hajji a Jidda za a sauke ka ko a Madina. Amma ita da Jiddan ba harami ba ne ba. Inda ba harami ba ne kaga ba ruwan abin nan. Amma sai ka ji mutane suna da an yi wani abu an motsa an ce an gina kaza a Saudiya kaza kaza kaza. Kuma wallahi wannan maganganun ku asali 'yan shi'a ne suke ƙirƙiro abu. Tun dama akwai, babu lokacin da ya kasance a cewa a Saudiya ƙasar ne gaba ɗaya, a Riyadh babu gidan rawa, ba taɓa wannan zamanin ba. Sannan a ce babu gidan giya a Riyadh, ba taɓa wannan zamanin ba. Ko da yaushe dan dama akwai. Sai dai a ce kawai an buɗe wasu, an yi launching, an fito a fili, duniya ta sani, saboda yanzu zamanin media ne. Amma da babu media, ko akwai shi ba lallai ka gani ba, saboda ku masu zuwa aikin hajji ba ruwanku da Riyadh, Kawai Jidda ma a airport ne kawai. Daga airport kuma shikenan sai ku shiga mota ta kai ku Makka. To Makka duk yawon da za ku yi, Madina duk yawon da za ku yi, kan hanyar Makka da Madina ba za ka ga baɗala ba, za ka ga komai ba. To kaga ba ruwanka. To amma saboda media, duniya gaba ɗaya ta haɗe. Duk motsin da kai a Najeriya, to wanda ma yake American ko a Saudiya ya fi sanin motsinka. Abin da aka yi a Saudiya, yanzu sai ka ji magana ta cika Najeriya, sai ka kira ɗan Saudiya wanda ke zaune a can ya ce wallahi bai ji ba. Sallah da muka yi a Kano, ina Kano, ina cikin gari ina yawo, sai in ji an kira ni an ce wai mun ji an ce ana faɗa. In ce ah, to in dai gani cikin Kano ina yawo, bari ma an haska maka, zan ɗauki bidiyo sai an haska wa mutum. In ce ka gani? Ka ga inda ake faɗa? Ya ce wallahi mu nan ba ma jin wannan labarin. Wannan labarin na sarakunan guda biyun nan yawanci wallahi a waje yake. In ka shiga Kano, wallahi daga manyan 'yan siyasa su ne suke tattauna akan, amma in ka shiga unguwa ka ji ana ta labarin sarki wane da sarki wane, baka cika ji ba gaskiya. Amma in kana waje to ka fi jin labari. To zamani ne na social media. To haka 'yan Shi'a suke amfani da irin wannan, da an ji wata baƙuwar 'yar rawa, 'yar banjo ta zo daga Turai, ta sauka a Riyadh, ta yi wasa, to shikenan sai a yada a ce ai shugaban ƙasar Saudiya ya kirawo kafura wance mai rawa ta zo ƙasar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi rawa. Wallahi wannan ba adalci ba ne ba. Hukumar Saudiya suna iya ƙoƙarinsu da suke iyawa. Hasali ma Makka da Madina da minista suka ba su. Idan za a yi budget, babu wani abu da za a yi budget a ƙasar face na Makka da Madina, masallatan nan guda biyu, sai ya ninka budget ɗin wancan abun sau adadi mai yawa. Hatta tsaro, hatta lafiya. Idan ana ba lafiya misali biliyan 2, to Haramaini sai an ba su biliyan 10. Da suna da minista, sai ma aka ce yanzu an ba su president, shine Sudais. A matsayin president ne yake nami na wa'annan masallatai guda biyu. Sha'anin wa'annan masallatayyan babu ruwan ƙasar Saudiya da su. Ita dai take duk abin da wurin yake buƙata na kuɗi za su ba su ninkin ba ninkin. Amma me a shigo da wani abu daga waje na baɗala, babu wannan. Kawai 'yan Shi'a ne dai kawai. Shi wanda ba a Saudiya yake da an ce masa ƙasar Saudiya, to Riyadh, daga Riyadh zuwa Makka, daga Riyadh zuwa Madina, kilomita 1000 ne. Daga Makka zuwa Riyadh kilomita 1000, malam. To kilomita 1000, aka ga wurin ba ƙaramin nisa ba ne ba. Kamar fa daga Maiduguri zuwa Lagos. To yanzu ana wani abu a Maiduguri, ina ruwan 'yan Lagos? Ko ba ma harami ba ne, shi harami hatta Arfa ba cikin harami yake ba. Hatta Arfa. Daga dai Muzdalifa da Mina su ne cikin harami. Su ne cikin harami. Abinda ka aikata a cikin wa'annan to sabo ne babba. Amma da zaran ka wuce wannan to kuma ya ragu akan cikin nan. Ina ruwan Riyadh? Su ma asalin shugabannin da suka duba suka ce abin da za a yi, headquarter na ƙasar Saudiya a ɗauke shi a kai shi can nesa, saboda menene? Za mu yi baƙin Turawa, kafurai, arna na ƙasashe daban-daban, saboda babu yadda za a yi ƙasa guda ɗaya ta rayu ita kaɗai ba tare da ƙawance da ƙasashen duniya, babu wannan. Kamar a ce mutum guda ɗaya tilo ka ce za ka rayu ba tare da kayi mu'amala da arne ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko a kasuwanci dole sai ka je ka sayi wani abu wajen arne, babu yadda za a yi. Allah bai haramta mu'amala tsakaninmu da su ba, Allah bai haramta kasuwanci ba, Allah bai haramta abota ba ta duniya, duka Allah bai haramta ba. To shi yasa sai suka ce tun da haka ne bari a kai headquarter can, ba ruwan ko labari ba za a ji ba. To kaga amma sai a yi ta me, sai a yi ta zalunci a ce kaza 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 kaza.
Allah ta'ala ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinat. Babu wanda suka saba masa illa alladhina utuhu, sai fa wa'annan wanda aka ba su littafin su suka saba masa, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Su suwaye wa'annan? Yahudu da Nasara su ne an ba su littafi kafin zuwan Alkur'ani. To da aka kawo Alkur'ani aka ce su bi Alkur'ani, sai suka ce ba su yadda ba. Tare da Ƙur'ani yana cike da hujjoji bayyanannu wanda yake gaskata littattafansu. Tare da haka me sai suka kiya? Sai Allah ta'ala ce me yasa suka kiya? Sai Allah ce bagyan bainahum, saboda tsabar zalunci da cike tsakaninsu, zalunci kawai, amma sun san gaskiya ne. Allah ce fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi, sai Allah ta'ala shiryar da musulmai a bisa abin da suka saba. Su kafiran abin da suka kiya shine alqur'ani da abin da ke cikinsa, sai Allah ta'ala shiryar da musulmai ya ba su alqur'ani. Limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idnihi, wato da abin da suka saba na gaskiya daga cikin alqur'ani, bi idnihi, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ta'ala yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. Na nan ƙarƙashin wannan ne malamai suke cewa, wato wasu akwai wanda suka fassara wannan magana akan sallar Juma'a, suka ce Yahudawa sun lalubi ranar Juma'a, sun yi ta lalubarsa, da suka zaɓo suka kasa dacewa, sai suka ɗauko Lahadi, Litinin, Asabar kai. Nasara ma da suka zo suna ta laluben Juma'a, su ma Yahudawan Juma'a suke so su dace da ita, amma Allah ta'ala ya ƙi ba su, ya ƙi shiryar da su akan wannan. Sai da musulmai suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya datar da mu da ranar Juma'a. To shine malam suke cewa a nan, wato limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idnihi, sai ce wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama, wanda ya so, a bisa tafarki miƙaƙƙe. Tafarki miƙaƙƙe shine har kullum a cikin kowace sallah, a cikin kowace raka'a kake roƙo, kake cewa ihdinas siratal mustaqim. Kuma fassara siratal mustaqim, gajeren fassara shine siratal ladzina an'amta alaihim. Fassara ta filla filla tana cikin Suratul Nisa'i: siratal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Suratul Nisa'i ta fassara menene as-siratal mustaqim, amma Suratul Fatiha ta kawo fassaran a taƙaice: siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin wannan wanda ka ni'imta a kansu. Amma Suratul Nisa sai ta ce minan nabiyina, in baka san su ba, su din wanda aka musu ni'ima, minan nabiyina, daga annabawa ne, wasiddiqi wa shuhada wasiddiqin. Sai Allah da ƙarshe ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. To wannan shine siratul mustaqim. Na'am, sai Allah ya ce
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa am hasibtum, ko kuna tsammani, an tadkhulul jannata, haka nan kawai ku je ku mutu ku shiga aljanna, walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, bai zo muku abin da ya zo wa wanda suka gabace ku. Allah ce massatumul ba'sa, tsanani ya shafe su, wadarra, cuta ta same su, wa zulzilu, kuma an girgiza su, an girgiza su ta fagen yaƙi, hatta ya ƙolar rasulu, har manzo, har annabi manzo, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, ma'ahu, tare da shi, suka ce mi mata nasrullahi, wai yaushe ne taimakon Allah zai zo? Sai Allah ce ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, lalle taimakon Allah yana dab. To kaga kenan sai da tura ta kai bango. To babu yadda za a yi kana mumini kai zaton kawai ba za a jarrabe ka ba, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Farkon suratul Ankabut wannan magana tana nan filla filla, inda Allah ta'ala yake ce alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai Allah ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Abinda Allah ya faɗa kenan. Yace mutane suna zato, suna tsammani an yutraku, za a bar su haka nan kawai, an yaqulu amanna, dan sun ce mun yi imani mu musulmai ne, wa hum la yuftanuna, ba za a fitine su ba, ba za a jarrabe su ba. Su suwaye? Walaqad haqiqa tabbas fatanna allazina min qablihim, wanda suka gabace ku akwai annabawa, akwai manzanni, akwai ulul azmi minar rusul, duka mun jarrabe su. Ya ku ba za mu jarrabe ku ba? Ku suwaye? Bai yiwuwa. Allah ta'ala ce mun yi haka din saboda me? Fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu, domin Allah ta'ala ya bayyana wanda suke da gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, Allah kuma ya bayyana makaryata a ciki. To haka nan wannan ayoyin suna nan da yawa akan wannan. Babu yadda za a yi kawai kana zaune ka ce kai musulmi ne, kai mumini ne, ka yi imani da Allah, kai fa ka ce ka yi imani da ƙaddara, alkhairinta da sharrinta. To kuma an ɗora maka mai sharrin, kuma sai ka zo kana raki kana kuka, sai kuma kake ce Allah baya son ka. Eh, ala innal insana idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu fa na'amahu fa yaqulu madha? Rabbi akraman. Amma idza mabtala fa qadara alaihi rizquhu fa yaqulu rabbi ahanan. Idan Ubangiji jarrabe shi, ba shi bi ma'ana ni'ima ta ko'ina, sai ce Allah ya karrama ne. Amma idan Allah ya kuntata shi, ya ba shi talauci, sai ce kai, Ubangiji na ya wulaƙanta ne. Kuma ka ce fa ka yi imani da kaddara, alkhairinta ko sharrinta, ka yi imani da ita, tare da kuma me imanin nan da kai na me, ka yi imani da Allah, da ranar tashin kiyama, da mala'iku, da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da annaba sauransu gaba ɗaya, ka yi imanin su gaba ɗaya. Amma kuma wannan ɗin kuma sai gagare ka. To rayuwar da muke ciki kenan. Akwai matsaloli a wannan rayuwar. Mutane kamar addini ya dabaibaye su, amma kuma wallahi addinin yawanci a baki ne. Yawanci komai ɗinmu a baki ne. Yawancinmu ba da gaske muke ba, gaskiyar lamari. To a ƙarshe dai, na kamar lokaci ya kusa ja ko? Akwai abubuwan da suka faru a wannan satin da ya gabata, musamman kama daga gobarar ta tashi a kasuwar Karo. Hakikanin gaskiya muna jajantawa 'yan kasuwa wanda abubuwan da suka shafe su, da ma wanda ya shafi 'yan uwansu, duka muna jajanta musu. Amma akan wannan abun akwai aya. Inna fi zalika la aya. Wallahi akwai aya. Akwai aya malam. Duk inda ka ji kasuwa ta ƙone, Akwai aya a wurin. In ma dai ba a zakka, in ma dai akwai wani zalunci, in ma dai akwai wani kulle-kulle da ake yi a ƙasa, sai an samar da ɗayan ukun nan. Wannan kasuwar, rahotanni masu ƙarfi da suka zo mana, a ranar da za a yi gobarar nan da yamma, kun san wutar ta fara kama irin 6:30 ko makamancin haka. Domin da za mu tafi sallar magariba, wutar tana nan tana ci. Amma sai ka ji wasu mutane suna cewa wutar ta fara ci ƙarfe 8. A tun ƙarfe 6:30, ko ma tun da ma ba a san ma lokacin da ka kama, wataƙila ma ta irin su 6 ta kama. To kafin 'yan kasuwan su tashi sun yi mitin, musamman inda suka yi mitin ɗin, daga nan wutar ta tashi. 'Yan wake su ne suka yi mitin, washe gari za su ƙara kuɗin wake. Kuma waken sun sayo shi tuntuni fa. Waken yana nan a jibge tun da daɗewa suka sayo shi, suka kawo suka ajiye. Duk kwana ɗaya biyu sai su ƙara kuɗi, duk kwana ɗaya biyu sai su ƙara kuɗi. To a wannan ranar mitin da suka yi, general meeting suka yi, za su ƙara kuɗi masu yawa. Za su ƙara kowane kwano ɗaya kusan 1,000 za su ƙara. Kusan 1,000. To kuma wutar da ta tashi sai ta kama nan ɗin. Kuma wannan wurin inda ake sayar da waken da sauransu hatsi zuwa ne, babu hanya. Ko ta ina babu hanyar da mota za ta shigo. Hatta layi, saboda layukan ko baro ɗaya, baro guda biyu ba za su bi ba, sai ɗaya ta karkata sannan ɗaya ta wuce. To ya za a yi motar kwana-kwana ta shiga wannan wurin ta ina? Ba zai yiwu ba. Ba za ta iya shiga ba. Yawanci inda kasuwanni suke, in kana bincike za ka ji ana ce ma, ai wa'annan ba sa zakka kwata-kwata. Ko kuma majority ɗinsu ba sa zakka. Ko kuma algush. Ana yawan algush. To don Allah jama'a, irin wannan al'ummar, irin wannan al'ummar fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku saurari masifa da bala'i lokacin da masu awo suka tauye mudu ko kuma suka yi algushu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan lokacin ku saurari bala'i. A tauye mudu, a yi algush. Tauye mudu shine a ƙi cika shi, a sanya wata dabara ko a mokaɗa shi ko kuma a sanya dungun hannu a ciki. Wannan shine tauye mudu. Ko kuma a auno da ƙato, a tashi aunarwa sai a aunar da ƙarami. Wannan tauye mudu ne. Algush kuma shine kamar wanda suke siyo shinkafa wurin wato manoma. Idan suka sai buhun shinkafa tara, sai su ɗauko buhun tsakuwa sai su watsa, sai ya zama nawa? Buhu 10. Hatta dawa da gero duk wannan aka ake yi. Ko kuma irin su gero, za ga in aka samu buhu tara na gero tsantsa, sai a ɗauko ƙaiƙayinsa buhu guda sai a zuba a ciki sai a cakula. Sai ga ba za ka gane ba. To kaga shi yanzu a nan ya samu buhu guda. To wannan shine algush. Ko kuma a sanya abin da bai da kyau a ciki. To yanzu mutane suna fama da taro da sisi, wani bai da komai, bai da inda zai samu kuɗi. Kuma kun zo kun yi mitin za ku ƙara kuɗi, kuma ba tare da an ƙara muku kuɗi inda kuka siyo. Waken da kuka siyo ya fi wata guda. Duk wannan ƙare-ƙaren da kuka yi bai ishe ku ba. To wannan izina ce fa. Izina ce wannan. To kuma wannan mutanen su ne suke ja mana wannan bala'in gaba ɗaya fa. Tunda Annabi ya ce duk lokacin da aka yi wannan abun to a saurari bala'i. To rayuwar ma nawa take? Wace irin mutuwa ake? Mutuwa fa ake yanzu bagtatan. Yanzu ɗazu ne a unguwarmu, da safe mutane da yawa an gaisa da shi, ba abin da ya same shi, malam. Ba abin da ya same shi. Kawai yana tafiya sai ɗan tuntuɓe haka ƙafarsa.
Tuntuɓen nan da ya yi, da ya faɗi shi kenan. Ba abin da ya same shi malam. Wala ba abin da ya same shi. Majalisar da yake zama, duk wanda ya san Karu Village, daga wurinmu, a wurin shagonmu, ina shagon masu surfen nan, kana wuce sabon shagon masu surfe akwai kemis a nan, da nan suke zama. Ko jiya mun gaisa da shi. Ko jiya mun gaisa da shi. Amma wallahi kawai tuntuɓe kawai yayi, kawai kafar ta gurɗe, kawai sai ya faɗi. Shikenan ya tafi. Shi yasa da matar aka ce mijinta ya rasu, shi yasa ita ma sai ta suma. Sai ta suma ita ma, sai aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. To irin wannan mutuwan fa ake ta yi fa, ko na haɗarin moto, ko na ɓarayi, ko na kaza, ko na kaza. Amma tare da haka kuma mutum ba zai tuna ba, a'a, zai iya mutuwa fa in na yi wannan zaluncin, kawai sai ya dinka aikata zalunci. Ana mutuwa ba tare da ciwo ba, ba tare da ka kwanta ba, amma kuma ɗan adam kuma yake ta tunanin ya cutar da ɗan uwansa. To haka nan gaba ɗaya 'yan kasuwa, ba wa'annan nan kaɗai ba ne, dukkansu yawanci haka suke, musamman manyan 'yan kasuwa, sai su sai kaya, sai su sai kaya tun kusan shekara guda. Akwai wani wanda ya sayi taliya wata 9 ya ajiye ta, wata 9, kowane katan ko ya saye shi dubu nawa ne, ko 3,200 ko da menene, sai da ya bar shi sai yanzu yake saida shi. Ka kalli da Allah wannan ribar. Kuma ajiye abinci ba kiwo kake ba fa, ba kiwata abin ka kawai ajiye yake fa, ajiye kawai yake. To ka kalli da Allah ribar da ya samu, kuma an ce tirela 5 ya ajiye, to dai riba zai samu. A madadin ma in ya fito da shi sai ya shiga kasuwa, nawa ake saidawa? Shi ya sayi shi 3,000 da wani abu, yanzu ana saida shi 11,000. Sai ya zo ya ci wa mutane yanzu shi zai saida 10,000 ma, ya cire 1,000, amma ba zai iya ba. Haka yadda ake saida haka zai saida. To kuma me sai mai tsammanin alkhairi babu. Da haka daga ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa, muna tawassuli da abin da muke karanta daidai da ibadunmu. Akwai mutanen da ba su da lafiya, gaba ɗaya za mu game su a cikin addu'ar mu. Allah ta'ala ya san kowa. Akwai wanda suka ce mu sanya su cikin addu'a, Allah ta'ala ya fi mu sanin su. Sannan kuma Allah ta'ala shi ya jarrabe su. Sannan kuma Allah ta'ala idan ya jarrabe ka ya sanya maka ciwo, lallai girmama kai ke yi, ɗaukaka kai ke, saboda duk ɗan zogi da ka ji, wato kankarar zunubi ne. Shi yasa da an je duba mara lafiya sai a ce masa tuhuran, ya ce ai tsarki ne, tsarkake ka ake. Idan kai haƙuri, to lada ake ta rubuta maka. Duk wani ciwo da ka ji, duk wani tunani da kai akan ciwon nan, to lada ake rubuta maka in dai ka yi haƙuri, ka imani da Allah. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa, Allah ta'ala ya warkar da marasa lafiya. Allahumma rabban nas, azhab al-ba's, anta shafi la shifa'u illa shifa'uk, shifa'un la yughadiru suqma. Allahumma rabban nas, azhab al-ba's, anta shafi la shifa'u illa shifa'uk, shifa'un la yughadiru suqmak. Allahumma rabban nas, azhab al-ba's, anta shafi la shifa'u illa shifa'uk, shifa'un la yughadiru suqma. Ya Allah, duk wanda yake da ciwo da yake damunsa, ya Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan littafi da muke fassarawa da ayyukan mu karɓaɓɓu, ya Allah ka warkar da marasa lafiya wanda suke gida ko asibiti, ya Allah ka warkar da su. Masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, duk wannan tsada da ake fama da shi, Allah ta'ala kawo mana amfanin gona tare da na ga ma fara shigowa. Allah ta'ala sassauta mana. Allah ka sassauta mana wannan rayuwa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.